Idan aka samu wani ko wata ana tuhumarta da wani laifi, to abin da Musulunci ya ce shi ne a miƙa ta ko a miƙa shi ga hukuma, don ita ma ɗin akwai haƙƙin a yi mata adalci ko shi ɗin, shi ne a yi bincike a tabbatar da laifi ya tabbata a kan shi, sai doka ta yi hukunci a kan shi. Kamar yadda na faɗa a cikin huɗubar, a kira ne na musamman ga al'umma gabaki ɗaya. Idan an ce al'umma, shuwagabanni na siyasa da namu na addini da malamai da mawadatanmu da al'umma gabaki ɗaya akan wani al'amari wanda yana da haɗari ƙwarai da gaske idan aka bar shi ya ci gaba da tafiya cikin al'ummarmu. Wannan al'amari shi ne al'amari na ɗaukar doka a hannu. Idan aka samu wani ko wata ana tuhumarta da wani laifi, to abin da Musulunci ya ce shi ne a miƙa ta ko a miƙa shi ga hukuma, don ita ma ɗin akwai haƙƙin a yi mata adalci ko shi ɗin, shi ne a yi bincike a tabbatar da laifi ya tabbata a kan shi, sai doka ta yi hukunci a kan shi. Idan babu laifi a kan shi, sai a sakai, don kar shi ma a zalunce shi, ƙoƙarin a ƙwato ma wancan haƙƙinsa a zalunci wani. Har ma malamai masu hikima suna cewa da a hukunta mutum a kan kuskure, gara an saki mai laifi a kan kuskure, ya fi sauƙi. Sannan haɗarin da ke cikin wannan shi ne akan zartar ma mutum hukuncin da ƙila ya fi ƙarfin laifin da ya yi, a kama shi a kashe shi, kuma bayan an kashe shi a sa wuta a ƙona gawar shi. To ka ga wannan wani baƙon al'amari ne a cikinmu wanda ba a san da shi ba gaskiya. Abin da ya sanya muka yi wannan kiran, yadda abubuwan suka maimaitu a wurare daban-daban a lokaci guda. An yi a Marabar Jos, an zo an yi a Kano, a nan Katsina ma Allah ne ya kiyaye da wani abu makamancin irin wannan ya faru. Don haka wajibi ne al'umma gabaki ɗaya a tashi a yaƙi wannan mummunar ɗabi'a. In kau aka bari ta zauna da gindinta a cikinmu, to za mu yi da na sani. Wannan shi ya sa muka yi wannan kiran, kuma muna fatan masu ruwa da tsaki cikin wannan al'amari za su yi abin da ya kamata a kai.